Harkar ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya sai ƙara hauhawa take, yayin da yau yau ɗin nan aka kama wata mata wacce take taimakawa 'yan ta'adda, wacce aka fitar da sanarwar cewa lalle da hannunta ne dukkanin abin da 'yan ta'adda suke yi, wanda har ta kai ta kawo matar da bakinta ta bayyana irin yadda take ba wa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya gudunmawa. A 'yan kwanakin nan dai asirai da dama sun bayyana a dangane da 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda har ta kai ta kawo a yanzu haka 'yan ta'addan aka fara neman su ana rasa, wanda a da kuma duk inda ka je za ka iya samun 'yan ta'addan, kasancewar ta'addancin ya riga ya yaɗu a ko'ina, kuma sukan yin ta'addancin ba tare da tsoron abin da zai je ya dawo ba, duba da yanayin yadda suka san cewa ko da sun yi duk abin da suke so su yi, babu wani wanda ya isa ya taka masu birki. Kasancewar haka ma yanzu haka ana neman Bello Turji, an neme shi an rasa, ya ɓoye sakamakon asiransa da aka tona a wannan 'yan kwanakin na jiya da aka kama wani bawan Allah wanda ya bayyana ya san Bello Turji. Yau kuma aka kama wannan baiwar Allah wacce ita ma an kama ta da manya-manyan makamai. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika ana ci gaba da kama 'yan ta'adda a garuruwan da suka haɗa Zamfara da kuma Sokoto da Katsina. Amma mafi muhimmancin inda aka fi kama 'yan ta'adda shine jihar ta Sokoto, wacce jihar ta Sokoto an fi kama 'yan ta'adda da dama a nan wajen. Wanda yanzu haka ya kai ya kawo ga cewar 'yan ta'addan da suke cikin jihar ta Sokoto an fara neman su a rasa, wanda a jihar Zamfara ma an neme su a rasa, wanda a jihar Katsina ma an neme su a rasa. Sai dai duk da cewar ana kama 'yan ta'addan, ya kasance akwai wata rana guda ɗaya wacce ta bayyana aka kama masu taimakawa 'yan ta'adda kimanin mutum 1,000 a cikin jihar ta Katsina, wanda kamun nan da aka yi na kimanin mutum 1,000 ya kawo ƙarshen dukkanin waɗansu waɗanda suke taimakon 'yan ta'adda, wanda sojawan Najeriya suka bi su ɗaya bayan ɗaya suka yi masu tambayoyi. Kowa ya bayyana irin gudunmuwar da yake ba wa 'yan ta'adda ta ɓangarensa, wanda hakan ya ba wa sojawan Najeriya damar fara bincike akan dukkanin 'yan ta'addan da aka kama, wanda suka tabbatar da cewa lalle babu shakka sun san inda waɗansu 'yan ta'addan suke. Daga samun wannan bayanai a bakin su aka fara kashe 'yan ta'adda waɗanda suke sun haɗa da su irin Sani Black da su kuma Kacallan Bakore da sauran yaran Bello Turji waɗanda suke kwamandojinsa. Ba komai ne ya ɓalle da fada irin masaniya a dangane da kama 'yan ta'adda ba in bayan yanayin yadda aka kashe shugaban nan nasu Halilu Sububu. To menene sanadi, menene dalilin abin da ya sa su kansu sojawan suka fara farautar wannan farauta da suke ta 'yan ta'addan a cikin jihohin guda uku inda aka fama da matsalar tsaro? Dalilan dai waɗansu guda biyu ne, wanda a kwanan bayan nan an kama mai martaba sarkin Gobir wanda daga bisani aka kashe shi, wanda duniya ta ɗau wannan labarin haɗe da zagin gwamnatin Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, da cewa raguwar gwamnati ba za ta iya taimakawa su kansu al'umman Najeriya ba, ta kasa kare rayukansu, haka zalika ta kasa ba su abinci, ta kasa ba su muhalli, ta kasa ba su dukkanin abin da ya dace a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya kai ya kawo ma sai salwantar da rayuka ake, wanda a yanzu haka da ya kai ya kawo an salwantar da ran sarki guda. Lalle babu shakka gwamnati ba ta yi komai ba, kuma before ma a salwantar da ran nasa sai da aka fara roƙon gwamnatin da cewa ta yi ƙoƙari ta samar da adalci a cikin ƙasar ta Najeriya a dangane da kamun da aka yi masa. Sai dai a wannan lokaci ita gwamnatin ba ta taimaka da komai ba wajen ganin cewa an magance lamarin. Lalle babu shakka to a daidai wannan lokaci sai ya kasance sojawan Najeriya sun ɗauki mataki. Sai dai kuma bayan abin da ya faru na fari, wato dai bayan abin da ya faru a dangane da kama sarkin Gobir ɗin, wani babban al'amari ya sake faruwa wanda ya ci gaba da kunna zuciyar sojoji, wanda ya kunna zuciyar sojoji suka fusata, sojawan Najeriya suka fara farauta, wanda aka ƙwace motocinsu guda biyu kuma aka banka masu wuta, wanda su Bello Turji suka bayyana haka. Wanda a daga bisani sojawan ƙasa Najeriya suka fitar da sanarwar kan cewa waɗannan motoci ba kama su aka yi ba, wato dai 'yan ta'addan ba kama su kai ba, kawai dai sun zo sun tadda motocin ne sun kafe, wanda su kuma sojojin da motocin suka kafe suka tafi suka ba su waje. Kasancewar haka sai su Bello Turji suka bayyana cewa sun kwaci motocin guda biyu ne a hannun sojawan ƙasa Najeriya, wanda suka ci gaba da kiran su da ragaye da cewar a ballawa motocin wuta. Wanda ƙona waɗannan motoci da aka yi ya harzuka gwamnatin Najeriya ƙwarai da gaske, duba da motoci ne masu matuƙar kuɗi, wanda waɗansu daga gurɓatattun ƙasa su ne za su riƙa wasa da dukiyar al'umma. To lallai babu shakka ba za a yarda da hakan ba. Wanda a daga bisani gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi kira ga ƙaramin mataimakin a ƙaramin ministan tsaro, wato dai na Najeriya, Bello Matawalle, Wanda kai tsaye ya fara ganin cewa ya kamata ya shirya babbar tawaga wajen komawa jihar Sokoto, wanda za su je su zauna a can domin kawo ƙarshen dukkanin irin ta'addancin da yake faruwa a jihar Sokoto da Katsina da kuma Zamfara. Wanda a daga bisani suka dawo jihar, wanda shine aka samu waccan gagarumar nasara da ake samu a yanzu, wanda kullum asirai suke ta ƙara tonuwa, wanda kuma Bello Turji kasancewarsa shahararren ɗan bindiga wanda yake bayyana fuskarsa ya kasance yanzu shi ma ya zama abun nema babba, wanda maudu'in da ake nema kenan yanzu a ƙasa Najeriya. Kasancewar Bello Turji yana yin laifuka da dama, sai dai kuma a yanzu haka mutane hankalinsu ya fi karkata akan cewa Bello Turji idan ya isa ya bayyana fuskarsa, wanda a kwanan bayan nan dai Bello Turji ya bayyana fuskarsa, ya yi wani sabon bidiyo kan cewar ba zai iya sulhu da su kansu sojawan Najeriya ba, wanda kuma ya sake sakin wani bidiyo wanda yake nuna cewa ya nadamar kalamansa, sai dai kuma ya tabbatar da kalamansa ba za su wanke shi ba. Lalle babu shakka waɗannan sababbin kalaman da ya samu ba za su wanke irin na baya ba waɗanda ya yi masu muni akan shugabannin Najeriya. A dangane da hakan Bello Turji ya fara yin bayanansa, wanda kuma bayanan ake ganin kwata-kwata ba su cancanta da su fito daga bakin Bello Turjin ba, na cewar yana neman ɗauki ga al'ummar ƙasa, wanda ya ce cewa gwamnati ita dai lalle babu shakka a zalima ce, kada al'umma su yarda da ita, wanda ya ce so suke so ake su haɗe kansu da al'umma a riƙa turo jirgi daga sama yana kashe su kamar yadda aka yi wa wa'annan 'yan maulidi a bara. Wanda ya bayyana hakan domin ya nuna wa talakawan Najeriya cewa sojawansu ba su da amfani, haka zalika shugabanninsu ba su da amfani. Ya sa masu karan tsana a cikin zuciyarsu ta yadda za su tsani sojawan nasu har su riƙa ƙalubalanta su ta yadda za su rasa ƙarin gwiwar tunkararsa. Kuma dai kuma a da waɗanda mutanen da yake zagi mutanen gari ne, wanda a yanzu kuma sai ya koma zagin sojawan. Lalle babu shakka da a tunaninsa gwamnatin tana sane ta ƙyale shi. To lalle babu shakka idan dai har ma tana sanan ko ba ta sane, a yanzu haka Bello Turji ya fara gane da a gari ake tuwo, wanda lalle yanzu haka Bello Turji ya shiga cikin ha'ula'i, wanda Bello Turji kuma ya sake sakin sabon bidiyo ɗin nan a shekaran jiya waccan, wanda yake bayyana cewa hakika shi ya ɓoye kuma ba zai iya miƙo kansa ba, kamar yadda al'umma suke burin cewa ya miƙo kansa domin a ga irin wulaƙantawar da za a yi wa Bello Turji a kafa tarihi a kaina. To hakika ni na ɓoye kuma ba zan bayyana ba, wanda kuma suke so su ga faɗuwa ta ta Allah ba tasu ba, domin Allah muka sa a gaba. Kasancewar yadda Bello Turji yake kiran Allah lokaci zuwa lokaci, waɗansu mutanen suka kira shi da lalle ɗan renin hankali ne shi, wanda suke cewa bai kamata ya riƙa kiran Allah ko da yaushe ba bayan mutumin da ya kasance baya ƙaunar ganin cewa ya kyautata tsakaninsa da Ubangiji Subhanahu wata'ala. Kullum sai dai yayi tunanin ganin cewa ya cuci al'umma, ya zalunci wannan, ya ɗauki wannan, ya ce sai an bashi kaza, sai an bashi kaza, yana cinikin mutane kamar dabbobi. Lalle babu shakka al'umma sun fusata da shi kuma sun ce babu ranar da za su iya yafe mai laifukan da ya aikata masa a cikin ƙasar ta Najeriya. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan dai su ne labaran da muke ɗauke da su a yau a dangane da shahararren ɗan ta'addan Najeriya Bello Turji da kuma yaransa da ake kashewa. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.